Na tashi bacci, na shiga ban ɗaki haka, na fito na yi fitsari. Fitowar da zan yi kawai sai ji ne bindiga tara tsatsatsa. Sai ji ne ana "Ki buɗe, ki buɗe." Na yi shiru. "Ki buɗe," na ce. Na taso kenan zan zo in buɗe, sai suka yi harbi a ƙofar. Abin tururin ya saɓe ni, sai na yi maza na kwanta. Suka ƙara cewa "Ba za ki fito ki buɗe mana ba?" Na ce "To ku daina harbin sai in zo in buɗe muku." Sai suka ce min sun daina. "Mun daina, ki fito ki buɗe." Sai na zo na zazzara sakatun. Sai na ce musu "Kun lalata jamlak ɗin, ba zan iya buɗe muku ƙofa ba." Sai na wulla musu mukullin ta windo. Haka dai har Allah ya ba su nasarar ɗauko wani ƙaton itace can gurin, suka buge ƙofar, suka fito da ni. Suna shigowa suka ce mun waya. Na ce ba ni da waya. Suka ce "Ki ɗauko mana waya." Sai na ɗauko musu ƙaramar wayata na ba su. Suka ce mana kuɗi. Na ce wallahi ba ni da kuɗi. Na biyo shi muka fito da yaro na ƙarami a hannuna. Na zo zan fita suka rinƙa ce min "Ki tafi da shi." Na ce dan Allah ku yi haƙuri ku ƙyale min yaro. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce "To ƙyale shi." Sai ya ce min "Ki je ki sa takalmi." Na da na ɗauki takalmi na saka muka fita. Ina fita na ga mata.
To akan mashin suka tafi da ku ko a ƙasa?
A ƙafa suka tafi da mu. Dan ba mu yi nisa ba ma takalmi na ya tsinke sanadiyar faɗuwa da nake, ga ruwa ana yi, ga hadari ya haɗu.
Ya rayuwa ta kasance a can?
Mun samu barazana sosai da sosai. Idan ana yin ruwan sama haka zai ƙare kanmu. Dole sai an gama wannan ruwa sannan za mu samu mu kwarfa ruwan, sannan mu shimfiɗa tamfal ɗin mu samu mu kwanta. Ba dai bacci kake yi ba. Wataran lokacin da kafin a fara kawo mana garin sai dai ka shimfiɗa ɗan kwalin ka ka kwanta a ƙasa. Wani gindin tsamiya nan suke tara mu. Sai sun ga dama za su baka ka je kai fitsari.
To yaya wani abu mata da kusan shi ake zaki ga ana yawan tambaya yanayin ku, al'adar ku mata. Ya in ta kaya ma ya kuke a wannan wuri?
Wallahi sai dai ɓoye-ɓoye. Don wallahi in har ka bari suka gani ma duka ne za ka ci, amma cikin hukuncin Allah dai ba mu taɓa bari sun gani ba.
To wace dabara kuke?
To dole hakan nan za ka samu in ka je rafi kafin su zo ku yi sauri ku yi wa gaba ku, sai ka zo ka yi maza ka wanke. Wani lokacin ma a kanka za ka ɗaura ka yi kamar ɗan kwali, a haka zai bushe.
Kamar kwanan ku nawa a wurin su?
Kwanan mu 105, daren dawowar mu na shida.
To wani irin abu ne wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba a wannan zama na ɓacin rai?
Ba abin da ba zan taɓa manta da shi ba illa zagin da suke yi min. Gani na suke yi kamar ina jin daɗi ne. Gaba ɗaya suka tsane ni. Komai abin wahala sai dai a ce min ni zan yi. Macizai sai dai a zo a kashe su cikin ɗakin mu, kunama, duk wani abu na cutarwa. Wallahi saboda tsanar da aka yi min, gurin da nake kwanciya wani zago ne yake fitowa, amma haka aka ce in kwanta a gurin. Saboda akwai wani lokaci da wani a cikin namu ya zo yake cewa akwai wata da yake so. Bini bini ya zo muna ɗan samun sauƙin ɗan abinci, ya zai je iyo sata shi ya kawo mana, ya ce saboda ita ya kawo.
Santa yake ba ta da aure ita?
Eh, lokacin da muka je budurwa ce, 'yan mata takwas ne cikinmu. Suka rinƙa ce mana ai da aurar da su za su yi.